To jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkamu da warhaka da sake saduwa a cikin wannan shiri na Abuja a Yau. Shiri ne wanda ke zuwa muku ta wannan kafa ta gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shiri ne wanda ke duba al'amuran da suke faruwa a nan cikin babban birnin tarayya Abuja da kuma kewayenta. A wasu lokutan kuma mukan zanta da masana, wato masu ko fashin baki kan al'amuran da kullum, ko kuma wani abin ya taso mukan zanta da wani bako a cikin wannan shirin. Wanda a cikin shirin namu na yau muna sa ran zamu kalli abubuwa, wato musamman a wato umarni da wato bankin ƙasa wato CBN ya bayar na akan abin da ya shafi wato hada-hadan kuɗi ta POS, wato kamar yadda bankin ya umarci masu hada-hadar kuɗi ta POS da su je su rijista da wannan POS nasu domin tsabtace wannan sana'ar nasu. Sannan kuma muna sa ran za mu kalli wato harajin nan da bankuna suka ce za su riƙa cirewa wato ga masu ajiyan kuɗi. Sannan kuma in kuka ci gaba da bibiyan mu, wasu ma batutuwan su ma za su ƙara wato biyowa. Wanda a cikin shirin yau ni Yusuf Shehu Lukoro zan ji jagoran shirin, amma kafin shirin namu wato ya ci gaba za mu ɗan yi ratsi, idan muka dawo shirin namu zai ɗora. To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Wanda kamar yadda sanarwa a farko ta zo shine cewar kafin mu ɗan yi ratsi mu dawo, muna so ne za mu kalli wasu batutuwa na abin da ya shafi wato hada-hadar sana'ar POS, musamman wanda wato yake faruwa a wannan ƙasa. In ana magana akan wato POS, ana magana akan wannan na'ura wanda zaka je ka cire kuɗi ba tare sai ka je banki ba. Cikin ikon Allah yau mun amshi bakuncin ɗan kasuwa wanda yake kuma ɗaya daga cikin masu gudanar da wannan sana'a ko kuma wanda yake mu'amalar shi wannan na'ura wato da cire kuɗi, wanda a daidai wannan lokacin muna tare da shi a wannan ɗakin namu na gabatar da shirye. Wannan kuma ba kowa bane, Comrade Jamilu Sani. Malam Jamilu, muna maka barka da zuwa.
To, barkan ka dai.
Da fatan ka zo lafiya.
Na zo lafiya.
To duk da ka ji wato irin abubuwan da muka gabatar da masu kallon mu a daidai wannan lokaci, wanda muke sa ran wato za mu tattauna a kan shi, a kasancewar ka ɗan kasuwa wanda kuma ka san sirrin wannan sana'a na abin da ya shafi wato wannan harka wato na POS. Shin wannan mataki da gwamnati ta ɗauka na kan cewar duk masu wannan mu'amala da wato na'ura ta POS na cire kuɗi da su je su rijistan wannan na'ura, ba mamaki manufar shi wannan banki shine na tsaftace wato wannan sana'a ta POS. Ƙila ba mamaki ana ganin ana samun yawan matsala tsakanin mai POS da kuma kwastoma, ko kuma wasu matsaloli suna faruwa. Amma ya kalli wannan mataki na babban bankin ƙasa a daidai wannan lokaci?
To, alhamdulillah, kamar yadda ka faɗa cewa babban bankin ƙasa wato CBN ya umarci da masu sana'a ta POS da su je su rijista, ma'ana su haɗa ƙarfi da ƙarfe da hukumomi domin tsaftace wannan sana'a ta POS, waɗanda lokuta da dama akan sami matsaloli a cikinsu. To amma tambayar da za a yi ma gwamnati a nan shine, ita wannan rijistan, waɗansu dokoki ne za a shigo da su, ko dai dokokin da ake da su ne na da? Shine abin da mu masu sana'ar POS
To in ka ce dokoki na da, kamar wasu irin abubuwa kenan?
E, dama can ita sana'a ta POS tana da ƙa'idojinta da dokokinta tsakanin mai yin POS, wato mai cirewa, da kuma mai sarrafa ita wannan na'ura, wanda idan ka ciri kuɗi zai ɗauki kuɗi ya baka. Akwai ƙa'idojin da shi ne zai kamata ya yi su, akwai ƙa'idojin da wannan shi ya kamata ya yi su. Misali, idan aka cire kuɗi, misali ₦10,000, sai kuɗin ya rubuta decline, akwai alamomi guda uku wanda shi POS yake da su. Akwai ja, Na'uran POS ɗin.
na'uran POS ɗin.
Idan ka cire, bayan ka cire ɗin, akwai wani guri da ake rubuta history, zaka shiga, zaka ga wasu alamomi, ko ka ga ja, ko ka ga yellow, ma'ana ruwan kwai kenan ko ruwan ɗorawa da Hausa, ko kuma ka ga green, ma'ana kore kenan. Kaga guda uku kenan: ja, ruwan ɗorawa da kuma kore. Idan ya rubuta, idan kaga wannan alamar ta ja, Yau idan kaga ya rubuta ja, alamar ja, to wannan transaction bai yi ba.
Wato wasu danjoji ne za su nuna maka haka.
Duk matsalar da aka samu, ko da an cire ma wancan kuɗi, to wancan ɗin ba mai POS ɗin ba shine zai je banki.
Yadda tsarin yake nan.
Yadda tsarin yake a doka, ko da an cire maka kuɗi, to kai ne zaka je banki. Misali, kaga an yi debiting ɗinka, amma mai POS ya ce ba zai baka kuɗi ba.
An cire ma kuɗi. Eh, saboda shi ma POS bai kuɗi bai shiga account ɗin shi ba.
Bai kuɗin ba su shiga mashin ɗin shi ba. To kai ne zaka je banki. Kaga na gaya maka ɗaya kenan, na ja kenan. Sai kuma na biyu shine ruwan ɗorawa, ma'ana yellow kenan. Idan ya nuna yellow, to cikin biyu, ko kuɗin su je gurin mai POS ko kuma su je su koma gurin wancan ainihin mai kuɗin. Yellow ɗin kenan.
Shi asalin mai kuɗin kenan.
Yawa, eh.
Za su iya shiga cikin account ɗin mai POS.
Yawwa, an raba biyu.
Za kuma su iya komawa account ɗin da suka fito.
Yawa, to shi inda ya sha bamban da ja, ya daɗe sosai, ya yi awa 24, duk inda ake ciki za a ƙare. Ko dai ya tafi can ko ya zo nan. Shi kuma ja Shi kuma ja ba zai taɓa shiga na POS nan ba.
Eh, ko ya tafi ko ya dawo baya.
Dole inda aka samu wannan matsalar, sai dai wancan mai POS ɗin, mai kati shine zai je bankin shi ya shigar da korafi. Akwai kuma green, ma'ana kore kenan. Idan ya baka kore, to kuɗi suna cikin mashin. Idan kuma baka gansu ba, to kuma kai mai mashin ɗin, kai ne za ka je bankin ka. Shi kuma wannan wanda ya cire kuɗi, dole ka bashi. Akwai alamomi da yawa, akwai rubutu da yake ba da. Wani zai rubuta successful, wani zai rubuta approve. Kaji manyan alamomin da yake rubutawa. To idan ya rubuta wannan successful din ko approve din, kuma ya rubuta green, kuma kai baka ga kuɗin a cikin account ɗinka ba, kai mai mashin ɗin, to kai ne da ke da zuwa banki.
Ba shi wanda ya zo ciran kuɗi ba.
Ba shi wanda ya zo ciran kuɗi ba. To kaga wannan dokar tana nan kuma har yanzu ana aiki da ita. Sai kuma abu na gaba.
Kafin ka ci gaba, so da dama za ka ga idan kwastoma ya zo a wato ciran wannan kuɗi, waɗannan dokokin da ka zayyano, za ka ga yawanci kwastoma ba su san da shi ba. Kuma matsalan da ake fuskanta shine za ka ga a lokacin da wannan abin ya faru, kai shi kwastoma da ya zo ciran kuɗi an cire mai kuɗi account, shi kuma wato mai sana'an POS zai ce ga halin da ake ciki, ya nuna decline, wato kuɗi bai shiga account ɗin shi ba, kai kuma ya bar naka. Mataki na gaba banki za ka je. To a irin wannan yanayin akwai wanda kila kuɗin ma rantuwa yi, wato an turo mani zai zo yau biyan bukatan shi na wani wato takaitaccen lokaci. To sai ka ga idan shi mai sarrafa wannan na'urar POS bai yi wani bayani cikin kwanciyar hankali ga shi wannan kwastoma ba, damuwa yakan shigo wanda akan samu rashin wato fahimtar juna. Shin dama masu su wannan sana'a na POS alhakinsu ne duk lokacin da kwastoma ya zo zai cire kuɗi su fara gaya mai wannan dokoki, ko sai wannan abin ya faru?
Eh, ai shi matsalan ba wai yana faruwa akai akai ba ne. Yawanci yakan daɗe mai faruwa. Don yanzu haka a maganar da nake maka, akwai wanda ya fi shekara 5, 10 yana amfani da banki, amma bai taɓa haɗuwa da irin wannan matsalar ba. Yana haɗuwa da ita kuma sai kaga ya tada hankalin shi, ya rikice, ya nuna shi kwata-kwata haka ba za ta yiwu ba. Sannan kuma akwai abu na gaba da nake so in faɗi maka akai. Akwai kuma wani abu da ake cewa interswitch. Kuɗi za su iya tafiya su yi hanging, ba su a akawun ɗin mutum, ba su kuma a POS, kuma ka je banki kuma a ƙi dawo maka da kuɗin wani lokaci. Bankuna suna da irin wannan matsalar.
To matsalan a ina take?
Yawwa, abin da na fahimta, su bankuna kamar za a iya cewa waɗannan kuɗin in suka ɗauki wani lokaci sukan iya cinye waɗannan kuɗin. Zan iya baka misali da ni. Akwai mutumin da ya zo ya cire kuɗi a akawun ɗina. Da ya cire kuɗi ta mashin ɗina, ya rubuta approve, kuma kuɗi sun shiga akawun ɗina, kuma na bashi kuɗi. Sai ya ɗauki wannan paper tashi sai ya koma bankin shi. Da ya je banki sai ya shigar da ƙorafi cewa ai transaction ɗin da ya yi na rana kaza ga watan kaza, wannan transaction ya samu matsala, saboda haka yana roƙon bankin shi da su mayan mashi da wannan kuɗi zuwa akawun ɗin shi. Banki na ba su tuntuɓe ni ba, ba su yi komi ba. Dama idan irin haka ta faru, sunan abin chargeback. Misali, idan hakan ta faru, kuɗi sun shiga akawun ɗinka kuma baka ba wa wancan ba, to kai za a rubuto maka da wannan ƙorafi na chargeback. Cikin kwana 3 ake so ka maida martani.
Cewa wannan transaction da ake rana kaza ga watan kaza, idan daidai yake ka ba da hujja, ma'ana wannan ɗan receipt nan da kai ana ba da, to shine zaka tura musu. Gashi.
Wato wannan ɗan yana da amfani.
Yana da amfani.
Wasu kuma yaga suke.
Eh, ba san amfanin shi ba ne. Radda matsalar ta faru ba za su ƙara yagawa ba. To zaka tura shi, sannan kuma ka gane ko da ka yaga shi fa, yana nan a cikin POS, yana nan a history. Ko shekara nawa za a yi, in ka je zaka iya ƙara buga shi. Ƙila wasu wannan dalilin suka riƙe, shi yasa suke yagawa, cewa idan suka tashi nema da sun je POS za a ba su. Ina kai ka wannan labarin. Da ya je ya shigar da korafi, sai banki na ba su nemi izini na ba, sai suka ɗauki waɗannan kuɗi sai suka mayan mashi. Sai suka ce wai an ɗauki wannan kuɗi a matsayin chargeback. Na ce wannan kuɗi kuma na menene haka chargeback? Sai na tambaya, aka ce min ai ana yi. Sai na ce to dama ba tare da an sanar da kai ba? Sai aka ce ai ana sanarwa. To ni me yasa ba a sanar da ni ba? Ba su gaya min dalili ba. Haka na ɗauki ƙara, na rubuta takarda zuwa CBN. Da na je zuwa CBN, aka ɗauki lokaci ba su wa magana akai ba. Sunan gurin ana ce mishi, duka masu amfani da bankuna ko POS na san za su so su ji wannan labarin, saboda labari ne wanda yake da matuƙar amfani ga dukkanin mai mu'amala ma da banki. So wasu zaka ga kuɗaɗensu a banki sai dai su haƙura, sun makale, an cinye su, ba za su iya dawowa da su ba.
kuma
Da na je na rubuta ma wannan Consumer Protection Council, idan ka je ka rubuta korafi, akwai abin da ake ce ma acknowledgement, cewa ga takarda ka ba da, za a sa maka hannu. Guda biyu za ka rubuta, za su anshi ɗaya, ɗaya kuma za su sa maka hannu a matsayin cewa sun ansa. To wadda suka ansa ɗin nan sai ka taho da ita. In ka ga an daɗe ba su yi wani abu akai ba, sai ka ƙara rubuta wata, ka ƙara rubuta guda biyu, da tasu da kuma taka, wanda za a rubuta maka acknowledgement, a sa maka stamp.
Wato banda wanda kai na farko, sai ƙara yin wani.
Yawwa, reminder ake ce mata, ma'ana tunatarwa. Idan kai guda uku ba su yi komai ba, ni dai guda uku ne, CBN, wannan Consumer Protection Council, babu abin da suka yi. Sai na ƙara rubuta wata sabuwar takarda na kai banki na, na rubuta musu cewa rana kaza ga watan kaza fa gashi an ɗaukan mun kuɗi kuma ba tare da wani dalili ba, so ina roƙon banki na da su dawo min da kuɗi na. Su CBN babu abin da suka yi, su ma dai ba su yi wani abu ba akai. Na ƙara rubuta musu wannan reminder ɗin. Kar ka manta da cewa ana acknowledgement ana guda biyu ce, saboda idan ɗaya kai za su iya cewa baka ba su ba, amma idan kai biyu ga sa hannu sun sa maka, sun maka stamp, to wannan ita ce za ka riƙe a matsayin hujja. Su ma sai da ne musu guda uku. Kaga ga na uku na CBN, ga na uku na banki, kaga takarda guda shida kenan.
A dunkule.
A dunkule. Sai na tattara su, sai na samu lauya, na ce mashi to kaji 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 abin da ya faru.
Ga halin da ake ciki.
Ga halin da ake ciki. Shi ma lauya ya rubuto musu wannan takarda, shi ma har su uku duka suna bashi wannan Approve cewa eh, sun ansa.
Approve.
Ba su yi komi ba. Kawai sai muka maka su kotu. Da muka je kotu, aka yi zama na ɗaya, aka yi zama na biyu, aka yi abin da aka yi, aka yi abin da aka yi. Bayan wani lokaci sai gashi sun dawo da wannan kuɗin. Iya wannan kuɗin. Amma mun nemi fa abin da ake ce ma damage, ake ce mishi da Turanci ko?
Eh.
To mun nemi damage, saboda ina ga case ɗin kuɗin gaba ɗaya bai fi 100,000 da wani abu ba, amma mun nemi damage na miliyan 5.
Bata muku lokacin da
Na ɓata mana lokaci da aka yi da wahalhalun da muka sha. Nan dai aka yi suka da nemi a yi sasanci kaza kaza, aka samu dai suka biya dukkanin wahalhalun da aka sha da kuma wani abu na daga cikin kuɗin da suke cewa za su iya ba da.
ɗan fiya wata haka.
Yawwa. To kaji yadda aka kawo ƙarshen wannan kisan. Amma wasu da yawa in ka ce su bi wannan hanyar da na bi, ba za su iya ba. Sakamakon za a ce kaga sai ka haɗa abu uku. Na farko sai kana da haƙuri.
Na ɗaya kenan.
Na farko kenan, sai kana da haƙuri. Sannan na biyu sai kana da kamar kuɗi, tunda kaga lauya ba zai maka aiki kyauta ba.
Ƙwarai kuwa, ga zirga-zirga.
Yau yana daga cikin haƙuri. Zirga-zirga yana daga cikin haƙuri, ɓata lokaci yana daga cikin haƙuri. Sannan abu na uku sai kuma ya kasance kana da ilimi, ilimin abu.
Da jajircewa kuma.
Da jajircewa. To in kana da wani abu ukun, in ka rasa ɗaya ba lalle kai nasara ba. Ni na san mutane da yawa waɗanda suke da case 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 irin wannan da yawa, amma ba za su iya bin shi ba.
Eh, to ai kaga wasu irin wannan kalubalen.
Shi zai sa ka ga ba za su iya jure ma abin har ya kai ga wai wato shi wannan kuɗi wato nasu ya fito ba. Mu dan ƙara koma baya kan matsalan abin da ya shafi wannan umarni da shi babban bankin ƙasa wato CBN ya yi, cewar masu wannan sana'a ta POS da su je su yi rijistan wannan abu. So da dama za ka ga wannan sana'a ta POS wato ta ƙara taimaka ma matasa wajen samun aikin yi, wato wani hanya wanda suke rufa ma kansu asiri wato na bukatun yau da kullum. Kuma dukkanin mu'amala ko sana'a za ga akwai hanyar da in ka bi za ka ga tana da nata alkhairin, akwai kuma hanyar da in mutum ya bi za ga tana da nata sharrin. So da dama za ka ga ana yawan korafe-korafe ga masu wannan sana'a na POS tsakaninsu da kwastoma. Wani kaji ya ce ya je tura kuɗi, a kawai ka ga mutum akan kwana baka san waye shi ba, ka ɗauki sununin kuɗi ka je, gashi ya baka takardar shaidan cewar wato ya tura ma wannan kuɗi zuwa ga wani account ɗin da ka bashi, amma kuma sai ka kira sai ka ji wannan kuɗi. Matsaloli irin waɗannan, shin kana ganin wannan sana'an tabbas akwai gurɓatattu wanda suke amfani da ita domin su biya ma kansu wata buƙata?
Eh, ƙwarai da gaske. Dukkanin sana'a da ka sani akwai mutanen kirki, akwai kuma waɗanda aka san haka. Lallai akwai waɗanda za ka ga sun ba da kuɗi, in suka fahimci kai ba maka da ilimi na zamani, za su iya ce maka sun tura maka, su baka takardan ko su sa maka kuɗin bai kai ba. Misali, ka ba da 10,000, sai a rubuta maka 1,000, a baka takarda, ko kuma a sa wani abu, pin ɗin da ake sawa kafin ya approve ɗin, sai a sa ba daidai ba, shi ma dai still zai ba da takarda. Ka gane? Idan aka baka wannan takarda, kai kuma ka tafi wanda baka fahimci yadda abin yake ba, kaga an cuce ka. Sadda zaka dawo da mutum, wani ba mashin ɗaya yake amfani da shi ba, ba kuma suna ɗaya yake amfani da shi ba, yana amfani da sunaye kala-kala. In ka kawo mishi wancan ɗin wanda aka samu wannan matsalar, sai ya ce maka ai shi ba sunan mashin ɗin shi kaza ba, musamman in suna da yawa a gurin. Musamman in suna da yawa a gurin, zai iya ce maka ba shi ba ne, wani na POS, wani na POS, duk ga sanan ya lissafa maka su. To amma wannan tsari da shi CBN ya ce zai kawo, kamar yadda na gaya maka, akwai dokoki da ka'idoji na POS. Yanzu wannan rijistar da yake magana, ai ina ganin kamar CAC ne ko? To CAC ɗin nan, kar ka manta fa, ba kyauta ake yin ta ba.
Oh, sai ka ba da kuɗi ko?
A'a, ai CAC din ina ga kusan hawa uku ce.
Na'am, ita hukumar.
Yes, ita a rijista din.
Ok, rijista.
Eh, ita rijista din. Akwai business name. Akwai limited. Akwai unlimited.
To me kenan?
Business name shine wanda za ka yi ma kasuwancin ka suna, ka sa mashi suna wanda ba wani wanda ya isa ya kwaikwayi irin wannan suna. Shine ma'anar business name kenan. Kaga abin da ake yin ta, ina ga ₦20,000 ake yin ta, a wani gurin 30,000. Ya danganta da gurin da kake. Wasu ma za su iya ce maka 50,000, ya danganta.
Wato bai da wani standard kuɗi.
Bai da wani, ya danganta da wanda zai maka ita wannan rijista na CAC din. Tunda abu ne kamar za a iya cewa aiki ne wanda za ka sa mutum, kamar typing ne, wani zai maka a kaza, wani zai maka a kaza, haka ya danganta da yanayin gurin da ka je.
Wani zai rangwanta, wani zai tsawala ma.
Yawwa, to shine ma'anar rijista na CAC. To ko ita kanta wannan rijista yanzu 20,000 da kake magana, akwai waɗanda suna yin POS ɗin ba su da jarin 20,000.
Wanda suke amfani suke sarrafa.
Yawwa.
To.
Saboda ni na san wasu da yawa daga ciki zuwa suke gurin masu manya-manyan shaguna su an so kuɗi wanda su kuma suna buƙatan kuɗin ya shiga akawun ɗinsu, suna da cash, suna da garin kuɗi kenan.
A hannu.
Sai sun je sun juya wannan kuɗaɗen, mutane masu withdrawing, masu cire kuɗi, sun ciccire, sun ciccire, sun ciccire, sun taru a cikin mashin ɗin, sai su je kuma sai su tura mu wancan mai shagon, sai su cire ribar su. Ina gaya maka ribar 20,000 ɗin ma, jarin 20,000 ɗin ma ba su da shi. Kuma wannan 20 da na gaya maka mafi karanci ne na baka.
To shi sa wasu ke ganin cewa ai wannan tsarin da wato shi bankin ƙasa ya fito da shi, wato CBN, kamar yi haka ne domin wato a takaita ko kuma a daƙile wasu masu wannan sana'an wanda ana ganin cewar ba su da jari, ko kuma wani zai ji ma daga nan kawai sana'an ma ta fita mushi a rai.
Gaskiya kusan zan iya ce maka haka. Ta fita a ran shi. Yawwa.
Hakan ne?
Kusan zan iya ce maka haka. Dan hakan ne ma, saboda na gaya maka in dai ka'idoji ake magana da dokoki, duka dokokin nan akwai su, kawai dai aiki da su ne ba a yi. Saboda yanzu idan aka ce an sa doka, duk kuɗin da suka makale cikin 24 hours a yi maganin wannan matsalar. Idan kuma ba a yi maganin wannan matsalar ba, za a cika tara. To ba wani banki da zai yadda Kuɗi su tafi interswitch ko su makale har ai kwana 2, kwana 3 wai ba a ba mutum kuɗi ba, ko ba su dawo can ba, ko su shiga account ɗin mai POS ba za su taɓa yadda ba. To amma saboda an yi ma abin rikon sakainar kashi, sai ka ga wani ma case ɗin shi ya fi wata 2 yana nan yana ta fama. Kuma kai kanka in dai a Najeriya kake yanzu, in aka ce maka ka je banki ka bi layin customer service ake ce ko customer care, ka san an haɗa ka da aiki. Saboda kafin a sallama mutum ɗaya, wani sai kaga an yi minti 30 a kan shi.
Na'am, wato wasu ma da dama abin da yasa ba sa son zuwa banki, duk in ka je banki za ka ga zai wahala ka tarar da ma'aikacin banki na aiki guda ɗaya.
Kaga matsalar
Ko layin kuɗi ka bi, ko kuma wajen da ake lura da kwastomomi, wato customer care, za ka ga saboda ina ganin tsarin aikin nasu haka yake, akwai abin da yake ko tura kai kai ne za ka bi, sai ka gan ka je an ɓata ka ɓata lokaci, sai ga kawai kuna zaune da wani ma'aikacin banki, sai ga ya tashi ko ya hau sama ko kuma ya je wani gurin. Sannan kuma sai ga wato sai ka gan shi kuma ya dawo. To su da dama za ka ga wato Alhaji Jamil, za ka ga wato irin wannan sana'a ta POS tana tare da irin nata ƙalubale da kuma nasarar da ake samu. Nasarar ta shine kana kwastoma za ka fito ka dan mika wannan takarda, wato katin kuɗin nan, ka ciro kuɗinka ba tare da sai ka hau mashin ko kuma ka hau wani abin hawa ka yi tattaki ka je banki ba. To amma za ka ga kamar ni da muka tattauna abin da ya shafi ƙalubale, akwai wani wanda taɓa gani da ya je ya miƙa ma mai POS wato shi wannan katin ATM kenan za a ciro kuɗi, kamar yadda kai wasu bayanai a baya, da ya je ga kuɗin ya fita account ɗin shi, har kuma mai POS ɗin ya cire charges ɗin shi, amma kuma kuɗin bai shiga POS ɗin ba. Kamar yadda kai bayani, mai POS ɗin ya umarce shi akan ya je banki. In takaita maka, ya je banki ya kai har sau uku. To a na ukun ne da ya je, ka gane, da ya je sannan shine sai aka damai da kuɗin nashi. Wanda kuma wannan lokacin kuɗin wani zai tura ma, wanda zai tura ma kuɗin nan, da ya je shiru kai tsaye gaya mai abin da ya faru, sai har ke ce ya cinye mai kuɗin shi ne. Amma kuma da to kaga duk irin waɗannan matsalan su ma ƙalubale ne. To ba mamaki irin waɗannan abubuwan da shi wato bankin ƙasa lura da shi yake ganin cewa to ya kamata a ce ta wannan sana'a wato yana da kyau a ce a tsaftace ta. Sannan kuma babban abin da ke cimma wato kwastomomi rai shine zaka ga kamar yadda tsarin yake a wasu gurare, zaka ji an ce daga ₦1,000 an ka cire ₦100 ne har zuwa ₦10,000. Wasu gurin kuma zaka ga daga ₦1,000 zuwa 10,000 150 ne. Wasu gurin kuma zaka ga daga ₦1,000 zuwa 10,000 200 ne. Shin wannan sana'a bai da wani abin caji ne za a riƙa yi guda ɗaya gyal wanda za a ce duk inda ka je hakan ne? Akwai gurin da ma ka je ciro 500, ₦100 za a cira.
Eh, duka ana samun haka. Sannan akwai abin da ka manta ma baka yi bayani ba, ko ba da kati ka je ba, ko transfer za ka yi, kaga shi ma ya sha bamban. Saboda za ka yi transfer a ja maka kuɗi a account ɗinka, sannan kuma mai POS kuma ya ƙara ja maka wasu kuɗin.
Shi ma ya ƙara ja ma wasu.
Ya ƙara ja maka wasu kuɗin. Misali, in zaka cire 5,000 da kati, ai kaga ₦100 ne za a caje ka ko a mafi akasarin gurare. To wannan ₦100 sai ka ce transfer za ka yi. To in kai transfer na 5,000, akalla za a ɗaukan maka ₦20, wani bankin masu ɗaukan maka 50. Kuma gashi wancan ya caje ka ₦100. Kaga in ka haɗa ya zama 150 kenan. Kaga abin ya ƙara taruwa yawa.
Ya ƙara taruwa yawa.
Ya yi yawa. To gaskiya babu wani tsayayyen farashi na POS wanda za a ce wai duk naira kaza kaza za ka cira ko duk naira kaza kaza za ka cire. Sai dai akwai limit ɗin da za a ce akwai kuɗin da ba za a iya cire su a wannan adadin ba. Misali, ₦20,000 ba za a taɓa iya cire ta a ₦100 ba. Ba zai yiwu ba.
₦20,000.
Yawwa, saboda shi ma POS da kake gani lissafi ne suke yi. Suna lissafin duk ₦1,000 suna ɗaukan ₦5. Idan ka lissafa ₦5 5 sau 20, ₦100 zai baka. To idan kai transaction ɗin 20,000 ka anshi ₦100, kaga baka samu komai ba kenan. To shi sa ba za a taɓa cirewa ƙasa da haka ba, amma za a iya cirewa sama da haka. To ka je da sana'a take.
Su mafiya yawanci waɗannan na'urori na POS an fi ganin wato Opay da kuma Money Point.
Point.
Shin su waɗannan kamfanonuwa ne za a ce koko bankuna ne a na yanar gizo? Sannan kuma a so da dama waɗannan na'urori na POS za ga Har ma ana buɗe ma mutum wato asusun ajiya, wato account kenan. Wato su zaka ga, ban sani ba tunda kai kana harƙalla da abin da ya shafi wannan wato na'ura na POS, shin su waɗannan bankuna na yanar gizo suna da wani guri ne wanda in an samu matsala tsakanin kwastoma da mai harkan POS, ko tsakanin mai sarrafa na'urar POS da su waɗannan bankuna na yanar gizo, wanda za ka iya kira ko kuma ka je kai tsaye domin a warware wata matsala?
Eh, da yawansu suna da lambobin waya da suke rubutawa a jikin wasu mashinan, amma banda Opay, banda shi Moniepoint, saboda Opay da Moniepoint babu wanda ya kai su yawan POS. Amma su kuma idan matsala ta faru akwai agent.
Wakilai.
Yawa, wakilai. Su waɗannan wakilan su ne waɗanda suka baka mashin ɗin, saboda in kana son mashin ɗin, ba wai ofis ɗinsu zaka je ka sayo mashin ba. Kuma ko da ofis ɗinsu ka je ka sayo mashin ɗin, still dai dole sai an baka agent wanda zai riƙa kula da kai.
Dama akwai, suna da wani ofis wanda yake akan je a gansu.
Eh, suna da ofis, amma ba su da yawa ofisoshin. Dan zan iya ce maka kusan a jiha bai fi ka samu guda ɗaya ba.
Na'am. Eh, ma'ana dai mai tambaya, akwai dai gurin da ka je.
A, akwai ofis. Eh.
Na'am.
Ai ba yanda za a yi hukuma ta bakka kai wannan hada-hada ta kuɗi a ce wai baka da ofis. Duk maganganun da ake faɗa cewa su Opay, su Moniepoint, za a yi kaza, za a yi kaza, ai ina ga kamar an daɗe ana yaɗa wannan labarin ko?
Irin Jita-jitan, eh.
Amma kaga wani abu ya canza?
Eh, to ai kaga misali in ba irin kun da kuke harƙalla da su ba, misali shi kwastoma matsala ya faru, kaga ba zai iya sanin inda abin yake ba.
Eh, haka ne. Amma ka sani idan da suna da bibiya, akwai waɗansu kuɗi waɗanda CBN, shi babban bankin ƙasa, ya ƙayyade cewa duk wanda zai buɗe POS sai ya aje adadin wannan kuɗin a babban bankin ƙasa. Wannan kuɗi naira biliyan 20 ne. Banda wanda za ka yi kasuwanci da su.
Miliyan 20 ko Biliyan 20.
Naira biliyan 20. 20 biliyan.
Ga wanda zai me?
Ga wanda zai yi sana'a POS. Kamar irin su Opay ɗin, su Moniepoint, su Payforce, su PalmPay, su wannan Paga Paga.
Wato shi su waɗannan wato waɗannan bankunan na yanar gizo kenan. Su ne aka ginda ma nan dokan.
Su kansu in za su yi wannan sai sun aje wannan kuɗin a babban bankin ƙasa, saboda kuɗi ne wanda za a aje su ko da wata matsala ta faru, ma'ana ka kasa jurewa kuma akwai kuɗaɗen mutane da yawa a kanka, to waɗannan ƙorafe-ƙorafe za a tattara su a kai babban bankin ƙasa. Kuma a cikin wannan kuɗi da suka aje, a cikinsu za a cire wa mutane kuɗaɗensu. To saboda haka duk wanda kake gani na harkar nan ta POS ba wai ƙaramin mai kuɗi ba ne, suna da kuɗinsu. Kuma wannan kuɗin da na gaya maka aje su kawai za a yi, ba da su za ka yi kasuwancin ba. Kai za ka je ka nemo kuma wanda za ka yi kasuwancin da su. To yanzu mutumin da ya aje biliyan 20, da nawa kake tunani yana kasuwanci?
So da dama za ka ga wato shi wannan na'ura na POS ya yawaita cikin al'umma. Misali kamar takalmi ne kawai ya tsinke ma sai kawai, ko kuma kana da bukatun shi ka je shago, duk irin kalan da kake buƙata za ka samu. Shi ma POS nan wato ya kusa zama kamar ga wannan matakin. Shin wani guri ne suka ware na musamman da za ka je kai a matsayin ka na wanda kake so za ka yi wannan sana'a za ka siyo, ko kawai duk inda ka je shaguna ne za ka je ka siyo? Sannan kuma in ka siyo akwai wasu dokoki ne wanda sai ka cika su, ko kana zuwa kawai asusun ajiyansu kawai za ka buɗe kawai ka fara amfani da wannan na'ura na POS?
POS bai zama ba haka, bai zama haka ba. Duk da kake gani yana da yawa, bai zama haka ba, saboda kaga akwai abubuwa da ake buƙata kafin a buɗe POS. Kaga dai.
To masu kallon mu, kuna tare ne da wannan shiri na Abuja a Yau. Kun ga yadda muke tattaunawa da wato mai sana'ar POS, wato Comrade Jamilu Sani, wanda kuma ɗan kasuwa ne a nan birnin tarayya Abuja, wanda kuma yanzu mu je hutun rabin lokaci. Idan mun dawo shirin namu zai dora. To jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawa da ga hutun rabin lokaci. In kuna tare da mu, kun ji da muke tattauna da bakon namu, wato Kwamar Jamilu Sani, dan kasuwa a nan birnin tare Abuja, wanda muke tattauna akan abin da ya shafi umarnin da babban bankin kasa ya bayar, wato CBN, na masu sana'ar POS ko hada-hadar POS na zai su wato rijista ga shi wannan na'ura nasu na POS. Kun ga kuma da tattauna mu namu yake gudana. Yanzu kuma za mu dora daga inda muka tsaya. Malam Jamilu, barkanmu da dawowa.
To barkanmu da masu.
Yawa, kafin mu je hutun rabin lokaci kaman kana bayani.
Yawwa, kana maganan cewa POS kamar abu ne wanda za ka iya zuwa a shago ka sau kamar sauran abubuwa.
Ma'ana babu wasu dokoki da ake bi wajen buɗe shi? To akwai.
Na'am, to ya suke?
Saboda duk da kake ganin shi da yawa ɗin nan, duk abin da ya faru da mai POS ba za a yi awa 24 ba sai an kamo shi, kuma sai an nemo shi duk inda yake a faɗin ƙasar nan. Saboda ka gani, na farko suna amfani da BVN. Ina ga BVN ya kaga guda ɗaya ne. Guda ɗaya ne ko? Komin yawan asusun bankinka, da ƙwaya ɗaya za ka yi amfani. Sannan suna amfani da lambar waya. Kaji biyu? Sannan suna amfani da Gmail, abubuwan da ake buƙata. Kaji uku? Sannan dole sai ka yi amfani da ko da driver license ko passport ko kuma katin zaɓe.
Ko bil na wuta.
Kafin a zo na ko bil na wuta. A'a, wannan ina maka maganan kati ne wanda yake ɗauke da hoton mutum. Kaga duka waɗannan lissafa suna ɗauke da hoton mutum. Kaga passport yana ɗauke da hoto, katin zaɓe yana ɗauke da hoto, kaga direban license yana ɗauke da hoto.
Passport shi ma yana ɗauke da hoto.
Yawwa. To kaga waɗannan abubuwan dole sai kana da su. Kaga akwai hotonka, akwai lambar wayarka, akwai kuma ID card ɗinka. ID card ɗinka shi ke ɗauke da hotonka. Sannan kuma akwai BVN, wanda duka waɗannan abubuwan da kake magana ƙwaya ɗaya ne za a same ka da su. Da an tashi neman ka za a iya baza su a duniya. Kuma in aka yi maka abu guda ɗaya, BVN ɗinka kawai, in aka ce an kulle shi, an gama da kai. To kuma dole sai ka bi waɗannan tsarin. Shi kuma wannan NEPA bill ɗin da kake magana kaman upgrading ne. Account ɗinka ba zai zama standard ba sai ka sa irin su wannan NEPA bill ɗin da kuma hoto, ɗan ƙaramin hoto. Ka gane hoton da nake nufi? Ɗan ƙaramin irin wanda ake yin haka ɗin nan. To su kuma su suna sa account ɗinka ya zama na cewa ko waɗanne irin kuɗi aka sa zai iya ɗauka, saboda akwai mai ɗauka account mai ɗaukar 50,000, akwai mai ɗaukar 100, akwai mai 500, har miliyan 5. To ya danganta da irin waɗannan abubuwan da ka ciki. In suka sa maka mai ɗaukar 20,000, to maybe kila sunanka ne da lambar wayarka da sauran wasu abubuwa ka sa. Za a ce maka in kana so ya koma 50 sai ka ƙara da abu kaza, sai ka ƙara da abu kaza. To duk waɗannan abubuwan da kake ji da gani abubuwa ne waɗanda dole an san inda za a same ka akan su. To ka ji matakan da ake bi kafin a buɗe POS. Ka ko in haka ne, POS ba abu ba ne wanda yake kara zube. Dole kuma sai ka ciki yawwa, kuma dole sai ka ciki waɗannan dokokin, sannan za su baka dama ka iya sarrafa wannan na'ura tasu ta POS.
Yana da nashi dokoki da tsari.
In kuma ka ga wani yana sarrafa ta kuma bai cika waɗannan ƙa'idojin ba, to ta wani ce.
Na'am, wanda ya cika waɗannan sharuɗan.
Wanda ya cika waɗannan ƙa'idojin, sannan aka bashi, shi kuma ya ba wani. To ka ji da POS yake, har yanzu dokokin nan suna nan.
Na'am. Wato yanzu yawaitan shi cikin al'umma ba shi ke nuna cewar ana sakin shi karabiti.
Shi yasa na gaya maka. Ina.
Wato da yawa za ga wasu na sarrafa shi na'uran, wasu ne waɗanda suke da mallakin shi sun cika wancan ka'idan, su kuma nasu kawai an wakilta su ne suna ɗan neman abincinsu da shi a bisa wannan gwadabe na sana'a ko kuma wani abu makamancin, wato wani abu makamancin haka.
Yau ba su ba. Yawwa.
To shin misali, shin kana ganin sana'an POS yana rufa ma matashi asiri?
Eh, gaskiya za a iya cewa yana rufawa, saboda da ka zauna haka nan baka da sana'a, gwanda kai POS ɗin.
Wani fa zai ka ga sai awa 5 kila ba a samu wanda ya zo ya cire wani abu ya samu ₦100 ko 200 ba.
Eh, ai shi ma ga POS kasuwanci ne, business ne. Kamar yadda ka san kowane irin business. Kowane irin business za ka samu akwai wanda suna ciniki da yawa, akwai wanda kuma ba su ciniki sosai.
Shin shi sirrin shi ya dogara ne da ka ga layuka jama'a sun zo sun ma mutum, ko wani akwai hanyoyin da yake zai riƙa samun kuɗi da shi?
Eh, ba dole sai ka cire kuɗi ba shine za ka samu kuɗi a POS. Kaga akwai data. Ana sayar da data ta POS. Sannan ana sayar da kati. Amma dai yau na sawa a waya.
Na sawa a waya. Eh.
Amma dai mafi akasari hanyar da tafi kawo kuɗi ita ce ta wannan cire kuɗin. Saboda kafin ka samu mutum ɗaya wanda zai ce ka samu shi data, ka samu 10 wanda za su ce za su cire kuɗi.
Eh, wanda suka zo suka cire kuɗi, eh.
Kuma lallai yawan mutane su ne kasuwa, ba tare da rumfuna ba.
Haka. Eh, in ji wani mawaƙi.
Duk mutumin da kake gani ana yawan transaction, a cire, a tura, a cire, a tura, to lallai wannan yana samun kuɗi da POS. Saboda akwai matasan da na sani a rana sukan iya samun 10,000 da POS.
Na'am.
Wani 15,000.
A rana ɗaya.
A rana ɗaya.
To kaga mutumin da ke samun 10,000 ko 15,000, ai kuwa za a ce sai san barka. To kaga in dai haka ne, kaga wannan sana'a ta matasa tana rufa wa matasa asiri. Kuma kamar yadda na gaya maka cewa wasu fa ba jarin kansu ba ne. Kuma sannan ka sani, idan kana da 20,000 a POS, in ba guri kake ba wanda kamar kasuwa haka, kamar unguwa, ta ishe ka kai sana'a. 20,000 da kake gani.
Ita wannan 20,000.
20,000 ta ishe kai sana'a.
Tunda na ga yawanci kawai kaɗan yi ɗan abin zama. Wani ma za ga ma ba ruwan shi da abin zama.
Ba ruwan shi da abin zama, mashin ɗin kawai zai riƙe.
Mashin ɗin kawai zai
Kawai sai yan lema ko kuma ɗan yan banan nan. Ita ce zai zo ya kafa.
Ita ce kawai zai abin nan.
Yau sannan abin da ya sa, kafin ka je gaba, abin da ya sa na ce maka 20,000 za ta yi ka cikin unguwa, yawanci wanda za su cire kuɗi za ka ga 1,000, 2,000, 3,000. Idan ka cire wannan kuɗi 1,000, 2,000, 3,000, har suka kai 5,000, wani kuma sai ya zo da 5,000, sai ya ce da Allah gashi tura min. Ka gani nan ka cire ka samu kuɗi, kuma an baka ka tura ka samu kuɗi. A wannan 5,000 ɗin sai ka iya samun 500 ko 600 ma. In kuma 2,000 ne za a tura ko 1,000, haka dai ɗari ɗarin na haka kana tara su, za ka ga kuɗi ne masu yawa. To wannan sana'a tana rufa wa matasa asiri sosai fiye da tunaninka kuma. Saboda da ba a samu ba za ka yi ta ganin mutane suna ta tururuwa. Kuma yawanci za ka gani ai masu sana'a POS ba wai mutane ba ne waɗanda ba su yi karatu ba. Ka san da cewa da wahala ka samu wai mai sana'a POS wanda bai karatu ba.
Ko ɗan yaya.
Ko ɗan yaya aƙalla. Yawa.
To gwamnatin tarayya kwanan nan ta ba da wani sanarwar cewar a wato bankunan za su fara cire wani kamar ko kuɗin haraji ne domin wato sa ido akan abin da ya shafi asusu, wato ga wanda in ka buɗe account na ajiyar kuɗi, wato asusu, dole ne ya zamanto yana samun kyakkyawan tsaro, wanda wasu abubuwa da dama sukan faru, misali irin harkoki irin na 'yan Yahoo, wanda yake cewar ko kaji sun kira ka kai tsaye za sun ambaci sunanka kuma kai din ne, kai ne kaza kaza kake alaka da banki kaza, to mu wakilai daga wannan banki ko kuma daga bankin muke kiranka, saboda haka muna so za ka karanto mana nambobinka na karken wato katin ATM ɗinka, ko kuma muna buƙatar BVN ɗinka na BVN ɗinka yanzu yanzu. Sai kai ga so da dama za ga wannan abin ya faru, wani sai ka ga tunanin shi ya gushe, sai ya gama ba su namban ƙarshe sannan kwa ba sai tunani ya zo mai ce to anya waɗannan kuwa da ko wanda ya taɓa labari ya ce wallahi da suka kira shi namban ƙarshe da ya ba su, yana gama ba su sai kira ɗan shi, sai ce maza maza ya ciro mai kuɗin nan a POS ko kuma abin nan kusa da su a kowane ATM. Ya ce yaron kafin ya sa takalmi ya fita sun zare mai 30,000, sun zare mai 30,000. Ya ce baba sai maza maza kafin yaron ya sha kwana sun ƙara zare 30,000. Ya ce kuɗin duka 100,000 ne a account ɗin nashi, kafin yaron ya je sun zara 30,000, 10,000 kawai suka bari. Shin kana ganin wannan tsari gwamnatin tarayya za ta bullo da shi yana da amfani?
Eh, gaskiya ni da iya nazari na gaskiya bai da amfani. Saboda kamar yadda na gaya maka, duka abubuwan da kake gani suna nan a tsare da kuma dokokinsu. Duk wanda ko da an fito da wannan abin na 'yan damfara, matuƙar za ka ɗauki wannan lambobin sirri ka ba da, ko me aka fito da shi, ina mai tabbatar maka sai an damfari mutum. Inda za ka ɗauki wannan lambobin sirrin ka ba da. Kuma sannan su ma bankuna baka ganin suna gargaɗi cewa kada ka ba da wani lambar sirri ga kowa in ba banki ba. Sannan kuma shi banki kai ne za ka tambaye shi dangane da akawun ɗinka, ba shi ne zai tambaye ka ba. Duk wani abu da ka sani da banki, to kai ne kake neman ilimi a gurin shi, ba wai shi ne zai gaya maka ba.
To amma waɗannan irin abubuwan wanda suke kutse su fake su ce banki kaza su ne wakilai, shin rashin mataki ne da gwamnati ba ta ɗauka ga su bankuna, koko sakaci ne wanda misali yau sai ka ga mutum a mataki yana aiki ko dai kasance ko kashiya ko manaja ko na makamancin haka a banki, amma kila karatun da yi abu ne wanda bai shafi wannan. Kana ganin wannan ɗin ma shi ma bai taimaka wajen ƙara samun tabarewar al'amura na abin da ya shafi ayyukan banki?
To an zo wajen. Duk wannan abin da kake gani yana faruwa to da sahalewa da kuma amincewa ta ma'aikatan banki.
Kamanya.
100% wannan abin da ake da haɗin bakin su.
Da haɗin bakin sa ake wannan abu.
Da haɗin bakin ma'aikatan banki.
Yau sai ka ga mutum wani ya ɗauki wato ATM ɗin shi, wato katin kuɗin shi, sai a je a zare mai kuɗi mai yawa, sai ya je ya ba da sanarwa ko ya ba da report a banki, amma sai ka ga kusan dai karke kawai dai dole kai ne za ka rungumi kaddara.
To ai in banki sun ga dama, wannan kuɗin cikin awa 24 sun dawo da su.
Wanda kuma ana ganin in misali yau mutum ya je wato ATM ne, akwai wata na'ura wanda yake tana na ɗan fuskar mutum ko kuma tana ɗaukan hoton shi.
Na'am.
Amma kuma za ka ga duk ƙoƙarin da za su yi ko kuma za ka yi, sai ga ƙarke ba a kai ga cimma ga nasara. Shin kana ganin ba ko gurɓatattu a cikin wanda suke gudanar da aikin banki haka?
Ai shine na gaya maka, an zo wajen dama yawanci wannan matsalar da take faruwa daga ma'aikatan bankin ne. So duk wani abu da za a ce za a ɗauka da wani mataki da za a ɗauka na kare kuɗi kaza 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 kaza, in dai ba waɗannan ma'aikatan bankin aka riƙa ladabtarwa ba, hukunci mai tsanani, to ina mai tabbatar maka babu abin da zai canza.
Ba abin da zai canza.
Babu abin da zai canza. Wannan damfara an ci gaba da yin ta kenan. Kuma sannan mutane su kiyaye, su daina yaɗa lambobin sirrinsu ga wanda ba banki ba. Wannan abin shine babban kuskuren da ke faruwa. Kuma in dai za su ci gaba da yin haka, za ku a ci gaba da damfarar su. Ina mai tabbatar maka wannan, kuma damfaran ba ta yiwuwa har sai ka kasance kai kana da masaniya dangane da banki.
To amma da dama za ga kaman
Sannan za ka iya cimma nasarar ka ga wannan damfarar da mutum zai yi.
Amma wasu suna kallon wannan tsari da gwamnatin tarayya ta fito da shi na sahale ma bankuna akan su riƙa dan cajan wani abu a account ɗin mutum, wato asusun ajiya, domin a riƙa ba wannan shi wato asusun naka wato kariya daga yanar gizo, ma'ana gudun kar 'yan baranda ko 'yan bana bakwai ko 'yan Yahoo ko wasu wanda da yake kiransu dai ko ma wani irin suna ne, wato zo su auka ma wannan asusun ajiyar naka, su zo su saci kuɗi, wanda yake kuma kai baka da ilimin da yake ko ƙwarewan da yake za ka iya zo ka amsa wannan. Kana ganin kamar yadda a baya kai ka ce bai da amfani, amma ni na ganin wannan abin kamar yana da amfani, domin me? Kaga ko nawa ka sa kana da yakinin cewa ba abin zai taɓa shi.
Eh, haka ne, amma abin da nake nuna maka a nan shine ita gwamnati akwai fa wani tsari da wata manufa tattare da wannan ƙuduri da ta kawo.
To kamar ya kenan?
Kuma ina gaya maka wani abun ba zai tasiri ba, saboda ai a baya an yi irin shi lokacin da aka ce duk kuɗi idan ya kai naira 500,000 in za ka aje su a banki za a caje ka, ina ga 25% ne. To duk na abin da ya hau.
5%.
5% na abin da ya hau. 500,000 ɗin ita za a bar maka ita, amma in dai ya wuce za a ɗora maka wani abu 5% na kan abun. Misali haka ne ko? Kaga wannan abin ya yi tasiri, kuɗin sun wuce hankali. Wannan magana da suke yi na cewa za a riƙa ɗauka wannan kuɗin, misali ka yi transaction na miliyan 10, an caje ka kuɗi wajen naira 500,000 ko 300,000. To wani gaba ɗaya a cikin miliyan 10 ma bai fiye samu 500,000 ɗin ba.
A ciki.
A ciki kasuwancin da zai yi. A miliyan 10 bai fiye samu 500,000 ba. Kuma an ce ita za a caje shi wai ana mai gadin kuɗin shi. Kar ka manta fa kuɗin nan da ake ajewa a banki, su ma fa banki suna karuwa da su.
To suna juya su.
Kai ne ana karuwa da kuɗinka, ana juya su, kuma ana kasuwanci da su, kuma sai ka ƙara ɗaukar wasu kuɗi ka ba da, ka ce gashi ko ƙara tsare mun kuɗi. Su ne ya kamata su yi aiki tukuru na su ga sun kare wannan kuɗin.
To so da dama suna kallon cewar dama ga halin da tattalin arzikin ƙasa ke ciki, al'umma suna cikin irin yanayi na fatara da yunwa da hauhawan kayan farashin a bukatu wato na yau da kullum. Suna kallon cewar eh, ai wannan abu ma kaman ba irin wannan lokaci wato ya kamata ya zo. Wasu kuma suna kallon cewar eh, lallai yanzu ba abin da zaka taba ma mutum ya zamanto duk haƙurin shi ka ga haƙurin shi ya ƙare illa abin da ya shafi kuɗi, musamman kuma kuɗin za a ce an aje shi a banki. Kamar ne na faɗa maka a baya, wasu na kallon cewar tabbas wannan abu wato yana da amfani. Yawa zuwa ce ka aje naira 100,000, sai kawai rana guda ka zo ka gaba naira 50,000, kuma ka je banki kana bibiya, a ƙarshe dai kila sai dai ka rungumi kaddara. To kana ganin ai gara a cire maka ko da 500 ne ko 1,000 ko 2,000 akan a ba shi wannan asusu naka kariya, da ya zamanto kawai kuɗinka za su iya saurancewa ba tare da wani dalili wanda kuma kai baka da ilimin da yake za ka iya gano su ba.
Eh to yanzu kenan idan ba a cire wannan kuɗin ba, gwamnati tana nufin kenan za a iya ɗaukar mutum kuɗi ba abin da za ta yi kenan?
A'a, shi ai abin tsautsayi ne yake zuwa yi.
Eh.
Sakamakon yawaitar misali 'yan Yahoo da 'yan damfara da wasu dai wanda ko ake kiransu ma ko dai wani irin suna ne wanda yake misali yau za ga sun shiga yanar gizo, sai dai ga kawai sun zo sun yi wannan kutse. Na ganin kamar gwamnatin tarayya abin da take nufi kenan, irin masu waɗannan ɗabi'u, munanan ɗabi'u, su ne take so wato ta sa ido domin ganin cewar ta daƙile ayyukansu, domin ya zamanto asusun ajiyanka ba abin da zai riƙa taɓa shi.
Da waɗannan kuɗaɗen.
Eh.
To wanda misali bai bayar ba kuma fa, shi kuma ya za a yi da shi?
Wanda bai mene ba?
Wanda bai ba da wannan kuɗaɗen ba.
A'a, shi dama kuɗin misali a yi, kada ka manta ko wanda ma bai ma san ake buɗe account ɗin ba, wani ma bai taɓa buɗewa ba.
Ana samun haka.
Ai ana magana ne akan wanda wato asusun ajiyansu kuɗi yana shiga.
Ana samun haka.
Akwai kuma wanda yake za ga ya buɗe yau banki ko ka buɗe account ba ka sa kuɗi, ai ba ruwansu da kai ko?
Wannan gaskiya ne.
Ba ruwansu da kai. Ai ana magana ne akan wanda yake Eh, wanda misali kuɗi na shiga ko ma ta wani irin siga ne, so dai kuɗi dai na shiga, ka gane ai.
Akan mafi akasari.
Su kuma misali a baya mun tattauna irin waɗanda matsaloli ya faru da su da masu harkan POS, da kuma wanda matsala ya faru da su da banki, wanda yake sai ka je wato kila za ka ma wani transfer. Ka san irin wannan matsalar na faruwa.
Ana samu.
Kana canza nan ba sai ga sunan wani ya fito.
Ƙwarai.
To akwai wanda yake an ce hankali ke gani ba ido ba. Ga idan ka ya gani sunan ba haka ba ne, amma sai ka tura ne sai gani ka tura ma wani.
Ko kuma ka yi sau biyu.
Ko kuma kai sau biyu. Irin waɗannan matsalolin za ka ga Eh, ko mutum ba a kusa yake ba.
Kuma mutum ba a kusa yake ba.
Hakan ya taɓa faruwa da wani da na gani da ya je tura ma wani, kawai sai tura ma wani something Adebayo. Da ya tura ma wannan, karke da ya je bankin ya musu report. To shine dai a ƙarshe nake gaya ma suka ce sai ya zo da kaza, ina transfer ɗin da ya karke dai sai da ya je ya ɗauki lauya.
Ka ji ko?
Kuma a wannan kuɗin lauya shi ma zai dai ci nashi.
Ok, to sai kake ganin cewa da wannan kuɗin da zaka riƙa kashewa Ka ɗau lauya ko ka je kotu.
Yawwa. Kaga na farko akwai ɓata lokaci, akwai ɓacin rai, akwai kuma mataki na ƙila ma wani sarkinka ne, kaga girma ya faɗi. To sai aka ce an fito da wani tsari wanda za ka yi haƙuri ɗan abin da za a tsakura, ba wani kaso ne wanda yake zai zo wushe maka kuɗi ba. Wanda yake misali yau ana baka tabbaci ne, yau wannan menan gidan yana kwance da daddare ba mai gadi, shi kuma wannan menan gidan ya ɗauko mai gadi ya sa, dukansu sun san cewar wane ne yake ba da kariya? Allah.
Allah ne ke ba da kariya.
Ka gane yayi. Shi wanda yake da gida mai da mai gadi, in yi gauna abin zai zo shiga wannan gidan zai cutar, zai tashi wuf saboda aikin shi ne, Sana'an shi ne, kuma da ita ya dogara, yana kuma alfahari da ita.
Ya bakin ƙoƙarin shi.
Ƙarshen wata shi ma za a bashi abin da zai taimaki wato iyalansa. Shi kuma wancan mai gidan da yake ba mai gadi, duk abin da ya zo zai shiga, amma dukansu kowa zai ce maka ya dogara da Allah ne.
Haka ne.
Ka gane yayi. To amma za ka ga shi wannan mai gadin akwai wanda yake muna ba zai cutar, zai yi wuf, kila ba mamaki zai iya murƙushe wannan abun, ko kuma zai yi da za a zo a murƙushe shi kuma wancan kila har sai ya shiga ciki ya kai ga yayi illa. To ina ganin kila abun misalin ba zai wuce ga haka ba, tunda waɗannan abun da ya shafi banki, matsalolin da yake yanzu ka ɗauko su kana bayani, za ka ga har gari ya waye sai dai abin da ya zo maka ka kai bayani akan shi.
Suna da yawa matsalolin.
Suna da yawa, suna da yawa matsalolin.
To abin da nake so in sanar da kai ko in sanar da masu kallo a wannan gabar shine, da kai misali da mai gadi. Na farko ka manta ana haɗa kai da mai gadi a cutar da mai gida. Na farko kenan. Sannan kuma na biyu, idan aka ce duka wanda ke amfani da banki sai ya riƙa biyan waɗannan kuɗaɗe na wanda za a riƙa kula da masu damfara ko masu kutse ta intanet, to kaga waɗanda su kuma za su iya kiyaye akawun ɗinsu, su kuma kaga an shiga haƙƙinsu. Ya kamata a sa abin option.
Zaɓi.
Zaɓi. In kana da ra'ayi ka yi, in ba ka da ra'ayi ka bari. Sannan kuma sau da yawa, kamar yadda na gaya maka, mutane wasu fa su suke jawowa da kansu da kansu a damfare su ko a cuce su.
Kamar ya?
Yawwa, kai ne mutum zai bugo maka waya ya ce ya samun maka aiki ko ya samun maka wani abu ko ga wata bonanza da za a yi, amma za ka ba da wasu lambobi na ƙarshen layinka, na ƙarshen katinka, kafin a samu a iya cimma wannan nasarar. Wani sai ka ga ya ɗauka kuma ya ba da, saboda an kwaɗaita mishi romo, an ce mishi zai samu abu kaza, zai samu abu kaza. Kaga san banza ya ja mutum ya kai shi ya baro. Wani kuma duk wani abu da za a gaya mishi, in ba ya je banki ba, hankalin shi ba zai kwanta ba. Kuma abin da ya kamata a ci gaba da wayewa da mutane kai cewa su tsaya su fahimci menene banki, yaya banki yake. Ni zan iya ce maka duk wannan abin baya rasa nasaba Da ma'aikatan banki, in dai aka tsawwala musu, aka sa musu ido, suka yi aiki yadda ya kamata, ba wani wanda ya isa ya kutse ya ciri kuɗi ta akawun ɗin kwastoma. Babu. Kuma duk wannan abin da suke faɗa.
To shin wannan gibin ga su ma'aikatan bankin, kana ganin ta yana ya samu asali?
To, wasu za ka iya cewa son zuciya ne shine gaba, wasu kuma za su iya cewa albashinsu bai musu ba.
Wato albashinsu bai taka kara Ya karya ba.
Bai taka kara ya karya ba. Kuma suna ganin ana hada-hada na manyan kuɗaɗe, wannan miliyoyin kuɗi, wannan kaza kaza.
To kamar mai jin yunwa ne ka bashi riƙon abinci.
Yawwa, mai jin yunwa ka bashi riƙon abinci. Kaga in ya ga baka kallo, Yau in ya ga baka kallo zai iya buɗe ya cokali ɗaya.
Kaga baka nemi zaman lafiya ba. In bai ai ba yunwan ke ci ba, ai ko kana kallo zai iya sa hannu ya ci.
Haka ne.
Ko a
To wai dan ma dai a sakaya, in ba kallo zai iya buɗe ya cokali ɗaya, sai ya ɗan barbaza shi yadda ba za ka gane ba.
To amma baka ganin wato a harka ta uban me yake da ta uban gida, kana ganin shi ma bai ƙara taimakawa wajen taɓarɓarin ayyukan banki ba?
Sau da yawa akan kawo.
Saboda misali yau zaka ga wanda bai da ƙwarewa na abin da ya shafi harkan banki ko kuma kwata-kwata karatun da ya bai shafi mu'amala da banki ba, amma saboda yana da wanci ko yana da wani harka ta alfarma zan nake so in ce maka, shi ma baka ganin kamar ya ƙara taimakawa wajen taɓarɓarin al'amuran abin da ya shafi ayyukan banki?
Eh, sau da yawa dama matsalolin da suke faruwa kenan a ƙasar nan, cewa za a ga mutum bai cancanta ba, ba abin da ya karanta kenan ba, kuma an ɗauke shi an sa shi a matsayi wanda bai dace da gurin ba.
Na'am.
To wani ma bai san abin, bai da ra'ayi akan abin, amma saboda hanya sai ga an ɗauko shi an sa, kuma za ka ga yana yi.
Ko baka ganin kila ko yanayin da misali ƙasa ta riske yau, kowa zaka ga ya yi karatun boko, yau misali ka karanci aikin jarida, sai aka ce ga aikin banki, sai ga cewar to a tunda baka samu aikin jaridan nan ba, ai dama kana neman ganin zaka riƙa samun albashi ne, bara ka je kawai ka amshi wato aikin banki. Ko kuma ka karanci harkar noma, kila baka samu aiki a ma'aikatar noma ba, bara ka je kawai tunda ka samu hanya kawai ka yi aikin banki.
Na'am.
Ko kuma ka karanci harkar lafiya, kana ganin kila wannan abubuwan su ma ba sa taimakawa?
A'a, wannan ba su da alaƙa da mutum wanda zai ba da haɗin kai a yi damfara ko a yi zalunci ko a cuci wani. Shi irin wannan mai matattar zuciya ko mai lalatattar zuciya, wannan daban yake. Dan ko baka karanci abu ba, in dai zuciyarka mai kyau ce, in ka je ai shi aiki na gwamnati kusan waɗanda suke wani wanda ba zai iya aikin wannan ba ba su da yawa. Tunda misali kamar ɗan jarida, kaga ana koyar da kwamfuta a jarida. In ka je banki za ka iya. Haka abubuwa da gurare da dama za ka samu wannan zai iya aikin wannan, wannan zai iya aikin wannan. In aka koyar da kai na wani lokaci, wata ɗaya ne, wata biyu ne, za ka iya abun.
Na'am.
To ya danganta da zuciyarka. In dai zuciyarka mai kyau ce, falalillahi. Idan kuma mutum yana da mummunan manufa, ko da abun ya karanta, ya san dokokin, ya san tsarin duka komai da komai, bai hana shi kuma ya cutar da mutum.
To amma baka ganin kila ko da kana da kyakkyawan zuciya sai ka je ka da wani gurɓatacce, kana ganin haɗuwanka da shi ba zai haifar ma da wani tunani ba?
Eh, so da ya dama ai Hausawa suka ce hannu ɗaya ba ɗaukar jinka. Shi irin wannan abun idan ka ga an yi shi yawanci to haɗin baki ne. Wancan ya sani, wancan ya sani, wancan ya sani, wancan ya sani. Saboda mutum ɗaya ba zai iya ba. Yawanci irin wannan idan ma ka kai ƙorafin ma, wanda ka kai ma ƙorafin za ka ga ya ce maka to zai duba. Ba dubawan zai ba.
To.
In ka ƙara gaba, to zai duba, ba dubawan zai ba. Amma ina mai tabbatar maka idan aka ce za a ɗau mataki, duka waɗannan abubuwan za a gama su cikin ƙanƙanin lokaci ba tare an ja wasu kuɗi ba.
To duba da yanayin lokaci, a cikin sakan ɗaya ko biyu, wani kira kake da shi ga masu wannan sana'a na POS da kuma bankuna?
To kirana na ƙarshe ga masu sana'a irin tamu shine su koyi yadda za su kwantar ma da kwastoma hankali da yadda za su yi mishi bayani yadda zai fahimci yadda dokokin suke. Kirana ga shi kuma babban bankin ƙasa shine da ya mai da abin option ko kuma ya yi amfani da dokokin da ake da su da a gyara su a yi musu kwaskwarima, komai zai daidaita.
To masu kallon mu, an ce wato laifin daɗi ƙarewa. Duba da yanayin lokacin, a nan za mu jalin jamun shirin namu na yau, wato na Afirka Gari Ya Waye. A madadin hukumar gudanarwa ta Kaftan TV ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri a daidai wannan lokaci. Sai kuma wato babban bakon namu yau Comrade wato sai kuma wato babban bakon namu yau shine Comrade Jamilu Sani, a babban ɗan kasuwa a nan birnin tarayya Abuja. Sai kuma wato injiniyan da suka sada mu da ku da kuma wanda suka na'ura, duka a madadin su ni Yusuf Shehu Lakoro da na jagoranci nake cewa huta lafiya.